رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asim. A yau insha Allah za mu yi darasi na 114, kuma za muna cikin babubukan gado. Za mu tashi faslun fi hajabin naqali ila farwi, wato fasalin da ke bayani wajen ƙaurar da mutum daga ci da asibci zuwa ga ci da farali. Jiya mun yi bayani akan hajabi ya kasu kashi biyu, sha makancewa akwai hajabu hirmanin, akwai hajabu nuqsani. Wato akwai tare ka da za a yi a hana ka cin gado kwata-kwata saboda wanda yake gabanka matsayinsa ya wuce barka ka ci gado, kamar ɗa da jika, in akwai ɗa jika bai ci gado. To akwai kuma tare ka da za a yi a hana ka cin gado da yawa, sai ka koma ka ci kaɗan. To shine ake ce masa hajabu nuqsani, wato sha makancewa mai rage wa mutum gado. To wasu na ce masa hajabu naqalin, sha makancewa mai ƙaurar da mutum daga cin gado da farali ya koma asibci, ko daga asibci ya koma farali. Wannan duka akwai tawaya a cikinsa. To malam sai kasa babukan guda biyu, akwai hajabun naqali ila fardin, akwai hajabun naqali littasib. Wato a ƙaurar da kai daga asibci ka koma farali, akwai kuma a ƙaurar da kai daga farali ka koma asibci, wanda shine babi na gaba. To ana ya ce faslun fi hajabin naqali ila fardin, wato fasalin da ke bayanin sha makancewa mai ƙaurar da mutum daga asibci, daga ya ƙwace dukiya duka ko ya kwashe abin da ya rage zuwa ga farali. Shine a ce a baka kashi ɗaya cikin kaza, saboda akwai wani wanda ya fi ka ƙarfi a wannan matsayi. Mana ya ce al'abu ma furudi listighraqi wan naqsi yahwi sudsa bil itlaqi, kadhaka yahwi ma dhukran al waladi aw walad ibn mithlihi sulsan faqat. والسلس ما أنثى من الصنفين له والباقي بالتعصيب بعد حصله. الأب أباه ما فروض الاستغراق، tare da farillai waɗanda suke dulmuyar da dukiya gaba ɗaya, wato tare da ashabul furud, su ne masu cin gado waɗanda aka ƙayyade abin da za a ba su, kuma idan an ba su ɗin dukiyar za ta iya ƙarewa. To sai a ce baba ya koma ci da farali maimakon da yana jiran abin da ya rage a bashi. Wan naqasi, haka nan uba tare da furudun naqasi, wato farilla ta gado ko matsala ta gado wanda take ɗan ragewa, ba za ta cinye duka ba amma tana ragewa sosai. To shi ma zai tashi daga farali ya koma, zai tashi daga asibci ya koma farali, wato shine koma cin kashi ɗaya cikin shida, shine ma'anan ya hawi sudusa, yana taro sudusi, shine kashi ɗaya cikin shida, bil itlaqi, saki babu qaidi. Ma'ana saki babu qaidi, sawa'un kanat al mas'alatu adila aw naqisa aw aida. Wato rabon gadon in an raba ba abin da zai rage, ko kuma akwai abin da zai rage, ko kuma ma sai an yi aulu an ɗan ƙara adadin nambobi a rage wa kowa kafin wani ya samu, shine ma'anar aulu wanda mun yi bayanin sa a can baya. Naqasun fil ziyadatu fi siham wa naqasun fil huzur. To a nan furudul istighraq ina nufin al furudul adila, wato rabon gadon da zai zama daidai wa daida, kowa ya ɗauka kuma ba abin da ya rage. To a nan uba fa ba a cewa asibci yayi, sai dai a sa masa kashi ɗaya cikin shida. Shine kamar idan mutum ya rasu Ya bar ‘ya'ya mata guda biyu da mamansa da babansa. ‘Ya'ya mata guda biyu suna buƙatan sulusani, kashi biyu cikin uku. Uwa tana buƙatan sudusi, kashi ɗaya cikin shida. Uba ma a nan yana buƙatan sudusi, kashi ɗaya cikin shida. Uwa nata daga uku ne, tunda sulusani ne. Uba da uwa daga shida. Shida in ta haɗu da shida ta zama daidai wa daidai, an samu tamasuli, sai mu ɗau ɗaya. Shida ga uku kuma an samu tadakuli, uku za ta iya shiga cikin shida sau biyu ta fita. Sau da haka shida ta ninka uku kenan ko? To sai a ce a ɗau shidan kawai, shine babban. Sau da haka idan ka sa shida za ka ba wa ‘ya'ya mata sulusani, shine huɗu a cikin shida ɗin, shine kashi biyu cikin uku. Sai su raba biyu, sai a ba uwa kashi ɗaya, shine sudusi, kashi ɗaya cikin shida, kaga biyar kenan. Sai a ba uba kashi ɗaya cikin shida, shi ma sudusi, kaga shida ta cika. To wannan ana ce mata adila, fariza adila, ba abun da ya rage. To a nan uba zai ci sudusi. To sai ce wannan su ne furudun istighraqi, masu dulmuyar da rabon duka. To akwai kuma furudun naqasi, shine annaqisa, farida naqisa, wanda zai tauye, ba zai cinye duka ba, wato zai dan bari. Shine kamar a ce mutum ya rasu sai ya bar yarsa guda ɗaya, sai ya bar mamansa da babansa. Kaga ya tana buƙatar nusufi, rabi. Uwa tana buƙatar sudusi, kashi ɗaya cikin shida. Baba ma yana buƙatar sudusi, kashi ɗaya cikin shida. Saboda haka nan ita ya daga biyu ne, su kuma yana daga nawa? Daga shida. Biyu ta shiga cikin shida sau uku. Saboda haka sai ya zama shida za a ɗauka. In an zo ya tana buƙatar rabi, sai a bata kashi nawa? Kashi uku. Uwa tana buƙatar sudusi, kashi ɗaya cikin shida, sai a bata kashi ɗaya. Nawa kenan? Hudu. Uba yana buƙatar sudusi, sai a bashi kashi ɗaya cikin shida. Ya zama nawa? Biyar kenan. Yanzu saura nawa a kashi shida? Kashi ɗaya. Sai a sake ba wa baban, a ce ya ci wannan da asibci ne, wancan da farali shida. Kaga naƙisa, ba ta gama abin nan, bai gama su gama cinye gadon ba. To sai a duba wa ya fi cancanta da ɗayan da ya rage, sai a samu baba ne. Don ba don yar ba da zama zai zama asibi mai kwashe dukiya ne gaba ɗaya ko abin da ya rage. Saboda haka sai a bashi abin da ya rage. To sannan kuma akwai a'ila. Akwai a'ila, kamar a ce an bar miji, mace ne ta mutu ta bar mijinta, ta bar yatta, ta bar mamanta, ta bar babanta. To kaga a nan miji yana buƙatar mai rubu'i, tunda akwai ya ko ya tana buƙatar nawa? Nusufi. Uba yana buƙatar sudusi, uwa tana buƙatar sudusi. Saboda haka idan mun zo muka ɗauki namiji rubu'i nawa kenan? Hudu. Daga huɗu ne ake samun rubu'i. Ita kuma ya nusufi daga biyu, su kuma wa'annan daga nawa? Daga shida. To biyu za ta shiga cikin huɗu, kuma za ta iya shiga cikin shida ta wuce. Saboda haka sai a je ta a gefe. Yanzu sai mu rage tsakanin uku da shida. Uku ita kuma za ta iya shiga cikin, ai huɗu da shida kai, sorry, tsakanin huɗu da shida ba za ta iya shiga ba, ba su zama daidai ba. Kun gane? Kuma akwai tawafuki da nusufi. Huɗu tana da rabi, shida ma tana da nawa? Tana da rabi. Sai ka ce biyu sau shida ko ba biyu ya zama 12. Ko kuma ka buga ka ce abin nan a uku sau nawa? Sau huɗu, sai zama jada biyu, 14. To in ka sa 14, yanzu miji yana buƙatan kashi ɗaya cikin huɗu, nawa kenan? Uku. Ita kuma ya tana buƙatar nawa? Tana buƙatar rabi, shida kenan. In kana zai baka nawa? Tara. Ita uwa tana buƙatan kashi biyu cikin 12, ba shine sudusi ba? In kana zai baka nawa? 11. To uba shi ma yana buƙatan kashi biyu cikin 12 nan, shine sudusinsa. Yanzu idan ka duba za ka ga ƙwaya ɗaya ne ya rage. In ka cire 11 a cikin 12, yanzu dole ka ƙara rabo ɗaya, domin baba dole ya samu sudusi. Saboda haka yanzu 12 nan zai koma 13. Wannan shi ake cewa aulu. Sai ka kasa 13, in ka zo rabon kuma 12 za ka duba, ba 13. Saboda haka uwa biyu, uba biyu, miji uku, mata kashi shida, sai baka 13. Wannan ita ce ake cewa a'ila, farida a'ila, wanda aulu ya shige ta.
To a wayannan matsalolin duka uba yana cin sudusi, shine ma'anarsa, yana cin sudusi. Yace kazaka yahwi ma dhukuranil waladi aw walad ibn mithlihim sudusan faqat. Kazaka haka nan yahwi yake tarowa shi baba ma'a zukuranil waladi tare da ƴaƴa maza, ƴaƴa maza shine zukuranil waladi, aw walad ibn ko kuma ƴaƴan ɗa mislihim irinsu, wato ƴaƴan ya maza kenan ko, wato jikoki maza, ƴaƴan ɗa amma maza. To haka nan uban ya hawi yake taro sudusan, sudusi fakat kawai, sudusan kashi ɗaya cikin shida. Yanzu duk misali da muka yi masu farali ne, to ka kaddara mutum ne ya rasu ya bar ƴaƴansa maza guda biyu, ya bar babansa da mamansa, ya za a yi? Za a kasa shida ne, baba ya ɗau kashi ɗaya, mama ta ɗau kashi ɗaya, sauran guda huɗun a ba ƴaƴa biyun za su ci abin da ya rage, sai su kasa biyu. Haka in ɗa ɗaya ne da baban shi kaɗai, za a kasa shida a bashi kashi ɗaya, ɗa guda ɗaya namiji ya ɗauki sauran kashi biyar ɗin gaba ɗaya. To haka nan in jika ne namiji shi ma ɗan ɗa, shi ma ba bambanci da me da ɗa. Uba ya ɗau kashi ɗaya, sauran ya ɗauki, shi kuma ya ɗauki sauran gaba ɗaya kashi biyar. Mun fahimta? Yace wa sudsu ma unsa min as-sinfayn lah wal baqi bit tasibi ba'du hasala. Wa sudusu, sudusi shine kashi ɗaya cikin shida, ma unsa tare da mace min as-sinfayn lah, daga sinfi, daga nau'i guda biyu nan lahu nasa, wato a ɓangaren ‘ya'ya da ɓangaren jikoki. Idan ya haɗu da mace ne, kamar a ce ya haɗu da mace ƙwaya ɗaya, ya haɗu da ɗiya kenan, to nan ma sudusi za a bashi. Mutum ne misali ya rasu ya bar ‘yarsa ƙwaya ɗaya da babansa, za a kasa nawa? Shida, a ba baba kashi ɗaya, ita kuma ya a bata kashi nawa? Kashi uku shine rabi, saura kashi nawa? Wal baqi, abun da ya rage din, ba'adu bayan nan hassala, baban ya tabbatar da shi bit ta'sibi da asibci, wato za a ɗau kashi biyu sai a bashi. Kaga ya ci kashi ɗaya bil fardi, da masu dusi na sa ya da ya mace ko ɗa namiji, to sai yar ba za ta iya cinye dukiyar ba, ta ɗau rabi ne kawai. To sauran kashi biyun kuma cikin shidan sai a bashi, shi kuma ya ci da me? Da asibci. So da haka yana iya ci sau biyu, ya ci da farali, ya ci da asibci in an rage. Amma kaga da ɗa namiji ne bai zai yiwu ba, in ya ci ba ɗayansa namiji sai kwashe sauran. Haka nan in jika namiji ne, amma ya mace da jika ta mace zai ɗau ɗaya, in ta ɗauna ta ta rage, shi kuma sai kwashe sauran, ya ci da nau'i guda biyu kenan. Mun fahimci wannan? Sai ce wal jaddu mislu al abi ma man zukira halan bi halin fil ladhi taqarrara. Wal jaddu, kaga kaka, mislu al abi kaman baba ne, ma man zukira tare da wa'inda aka ambata, tare da 'ya'ya ko tare da mai jikoki, halan bi halin, hali da halinsa, fil ladhi taqarrara a cikin abun da ya tabbata. Yanzu duk misalin nan da muka da zaka ɗauke uba ka sa kaka zai shiga. Mutum ya rasu ya bar 'ya'yansa biyu da mahaifiyarsa da kakansa, mahaifin babansa, sai a kasa shi da a ba su kashi huɗu su 'ya'yan, sulusani kenan, su ɗau biyu, ita uwa a bata kashi ɗaya, kakan sai a ba shi kashi ɗaya, shi da kaka ne. In kuma ya rasu ya bar 'ya ɗaya ne da uwa da kaka, ita 'yar a bata kashi ɗaya, abin nan a bata rabi, uwa kuma a bata mai, a bata sudusi kashi ɗaya cikin shida, kaga kuɗi kenan. Kakan a bashi kashi ɗaya shine sudusi, sai ya sake ɗaukar ɗaya kashin kuma da asibiti. Saka babu da bambanci. Idan kuma abu za a yi ma haka ne, kama a ce miji ne da ya da kuma uwa da kaka, shi ma ga 12 nan za ta koma sha nawa? 13. In an ba sauran zai rage kwaɗe ne, to sai an cika ta ƙwaya ɗaya sai a ba wa kaka, bai da bambanci da baba. Halan bi halin fil ladhi taqarrara, a kowane hali uba yake ciki kaka ma haka ne. Kawai akwai yadda suke bambanta wuri ɗaya ne, shi kaka baya abin nan, uba, yan uwa ba sa gado da uba, uba yana koran su kwata-kwata, amma kaka kuma ba iya kora sai yan uwa da ummai, sauran yan uwan za su yi gado tare da shi. Shine abin da za mu karanta a gaba. Yace wa zada fi sulu, ina fata ana ganewa dai wannan. Ta wa zada bi sulusi, don dalla dalla nake yi. Wa zada bi sulusi in rajhun zahar Ma sinfil ikhwati wa qasmin kazakar. Wa zada, shi kaka ya ƙara bi sulusi, yana iya cin sulusin dukiya in rajahun zahar, wato idan rinjaya ya bayyana. Kaka in ya haɗu da ‘yan uwa, to kuma yana da sulusi. A ce shi kaɗai sai ‘yan uwa kawai, kama a ce kaka da ‘yan uwa guda uku shaƙiƙai ko ne abbai, su kaɗai aka bari. To a nan za a kasa dukiya uku sai a bashi kashi ɗaya don ya fi masa. Su kuma sauran ‘yan uwa guda ukun su raba kashi biyu. Don ya ce zai muƙasama da su, maimakon ya ci sulusi kashi ɗaya cikin shida, to za a kasa huɗu ne ya ci kashi ɗaya cikin nawa? Cikin huɗu. Hakan bai fi masa ba. Gara tun farko a duka dukiyar tun da su kaɗai ne, sai ɗauki kashi nawa? Kashi ɗaya cikin uku, su kuma kashi biyu, su uku su je su riba. Kaga kakan ya fi su samun kenan. Shine ma'anan waza da bi sulusi in rajhun zahar. Ya ƙara da sulusi idan rinjaya ya bayyana, mana in zai fi samu. Kaga uba ba da wannan, shi koran su ma yake gaba ɗaya yan uwan, ya kwashe dukiyan kawai, ko shi kaɗai ne. To shi sa ne ce ma'a sinfil ikhwati, tare da nau'i na yan uwa, ana nufin li'ammai, li'ummai, abin nan shakikai da li'abbai, amma banda wanda ake uwa ɗaya kawai, kaka yana koran su. Wa qasmin kazakar, da kuma ribawa kazakar kamar namiji. Wato sannan kuma in ribawan shi ya fi masa sai ya riba. Yanzu idan aka ce an bar kaka tare da ɗan uwa shakiki ƙwaya ɗaya, kaga za su riba nawa? Biyu ne, kaga ya samu rabi. In ya ce zai ɗau sulusi kashi ɗaya cikin uku na duka dukiyar, to ai shi kuma ɗaya ɗan uwa shakiki zai ɗau kashi biyu ne, shi ya ɗau kashi ɗaya, kaga ya fi shi. To a nan sai su yi muqasama, sai su riba, kaga riba ya fi musu kenan. Saboda haka sai ya ɗau rabi, shi wannan ya ɗau rabi. Amma idan ƴan uwan guda biyu ne, li abba wanda ake uba ɗaya misali da shi kaka, to a nan da ya ɗau sulusi da su riba duk ɗaya ne. In aka kasa ku ya ɗau kashi ɗaya, su ƴan uwa maza ne abban nan za su ɗauki kashi ɗaya ɗaya, kaga duk ɗaya ne rabon su. In ma kuma tun farko aka ce a kasa kowa ya ɗau ɗaya ɗaya, kowa dai kashi ɗaya cikin uku zai ɗauka. Amma idan suka kai uku, to shi ne sai ya zama gane ɗau wato ainihin sulusinsa ya fiye masa. To shi ne ma'anan wa qasmin kazakar, wato sai ko kuma ribawa da ribawa kazakar, kamar a ce wato kaka ne da ɗan uwa guda ɗaya, ko kaka ne da ƴan uwa mata guda biyu, nan ma ya riba ya fi, don za a riba ne shi ne da shi zai ɗau rabi, so su ɗau rabi, zai ninka su, za a kasa su ya ɗau kashi biyu, su kuma su ɗauki kashi biyu su riba ɗaya ɗaya, ya fi masa akan ya ɗau kashi ɗaya cikin uku. Na fata mun fahimta. Wannan shi ne mirasu jaddi ma al-ikhwa kenan. Wasudusu in raja lahu mata sahib aslan furudi sinfu ikhwatin yajib. Yace wasudusu, kaga kashi ɗaya cikin shida, in raja, in yarja lahu, in ya rija a gare shi, to shi zai ɗauka. Mata sahib, kawai shi ya aboci ahlal furudi masu cin faradi, sinfu ikhwatin, wato nau'i na ƴan uwa, yajib da yake wajaba. Wato idan ya zama na akwai ƴan uwa kuma akwai ashabul furudi, to zai iya ɗaukan sudusi na asalin dukiyan kashi ɗaya cikin shida in hakan ya fi masa. Misali, kawo mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya guda biyu mata, sannan ya bar kaka, sai ya bar ‘yan uwa shaƙiƙai guda biyu. Yanzu idan aka zo aka kasa shida, su ‘yan uwa abin nan, su ‘ya'ya mata za a ba su kashi nawa? Kashi huɗu, shine sulusani. Shi kuma kaka sai a ba shi kashi ɗaya. Su kuma sauran ‘yan uwa shaƙiƙan nan za a ba su ragowar ƙwaya ɗaya da ya rage ne su je su raba. Kun ga a nan ya ɗauki kashi ɗaya cikin shida ya fi masa akan su je su haɗu da ‘yan uwa shaƙiƙai guda biyu sun zama uku su raba ƙwaya biyu. Gare ya ɗau ƙwaya ɗaya akan su su raba ƙwaya biyu, kaga ya linka su kenan. To kaga sai ka duba idan hakan ya fi masa ya ɗauki sudusi tun a asalin matsalan, to sai ka bashi sudusi kawai, abin da ya rage ka ba ‘yan uwa su je su raba. Shine ma'anan zai ɗauki sudusi in ɗaukan sudusin ya fi masa a lokacin da akwai ashabul furudi wayanda suke da me, suke da faradi. Amma in ba hakan ya fi masa ba fa, shikenan sai muqasama da su. Sai sa ce au qismatu sawa'i fil baqiyya aw thuluthuha illa fil aqdariyya. Aw qismatul baqa'i, ko kuma rabo na me, na wanzuwa, abun nan, aw qismatu sawa'i, ko rabo na dindin na daidaita, fil baqiya, abun da ya rage. In su riba shi ya fi masa akan ya ɗau sudusi, to sai su riba ɗin ya fi.
Misalin sa kama a ce an bar kaka da ɗan uwa da mahaifiya, kaga za a kasa shida. Mahaifiya tana da me? Kashi ɗaya. Idan ka ba wa kaka kashi ɗaya, ka ce sudusi za ka ba shi, to yanzu ɗan uwan nan da ya rage zai kwashe kashi huɗu. Yanzu me ya fi masa? Gara a sallami maman a bata kashi ɗaya, afuwan, maman kashi biyu za a bata don ɗan uwan guda ɗaya ne. Ya kamata ku riƙe wannan karatu. Idan aka ba mama kashi biyu, saboda ƴan uwan lam ya ta'addadu, dan uwa ne ƙwaya ɗaya shaƙiƙi ko li abdi, ba su ƙididdiga ba, ba za su kori mama daga kashi nawa? Kashi ɗaya cikin uku ba. To da haka maman an ba ta kashi ɗaya cikin uku, nawa zai rage a shida? Kaga abin nan a uku kai, ba huɗu zai rage ba, ba biyu zai rage ba. To idan aka ce za ka ba shi sudusi, za ka sa shida ne, sai ka ba mama kashi biyu, sai ka ba shi kashi ɗaya, ba uku ba? To ɗaya ɗan uwa shaƙiƙin kaga yanzu zai ɗau kashi nawa? Kashi uku. Ya fi kakan ko bai fi ba? Ya fi shi da kashi ɗaya, don kakan kashi ɗaya ya ɗauka cikin shida, shi kuma ɗan uwa shaƙiƙin ya ɗau kashi biyu a cikin nawa? A cikin shida. Ko mu ce ma kashi uku ma. Eh, ita uwa ta ɗau kashi ɗaya cikin uku, ba shine biyu ba? Kaka idan ya ɗau kashi ɗaya cikin shida ya zama nawa? Ya zama huɗu. Kaga abun ya zama uku kai, abun da ya rage guda uku gaba ɗaya ɗan uwa shaƙiƙi ya ɗauka. Sai a ce a'a, yanzu gara a bari a sallami uwan ta ɗauki kashi biyu cikin shida ɗin, to sauran kashi hudun kuma sai a riba tsakanin wannan ɗan uwa shaƙiƙin da kakan. Kaga za su samu nawa? Bibbiyu. Maimakon da ɗaya zai samu, yanzu bibbiyu zai samu. To in ka zo ribon gadon ka leƙa ka ga kakan zai fi samu in an riba, to sai a yi muƙasama, shine a riba. Sun bai ji gani? Amma yanzu da a ce ‘yan uwan guda uku ne ma, a ce kakan aka bar, an bar uwa za ta ɗau kashi abin nan, za ta ɗau sudusi kenan. Kaga ɗan uwan na ƙaruwa, uwa za ta bi, za a rage mata cin da. To sai a ce ‘yan uwan guda uku ne, ita kuma abin nan ‘yan uwan guda biyu ne, bari mu ce guda biyu, da uwa da kaka. Yanzu ‘yan uwa guda biyun nan, uwan nan za ta ɗauki kashi ɗaya cikin shida ne, domin tun da ‘yan uwan sun zama biyu, sun ɗauke ta daga sulusi, sun ta koma sulusi. Yanzu ta ɗau kashi ɗaya, saura kashi nawa? Kashi biyar. Idan baban kakan ya ɗau kashi ɗaya, yanzu kashi nawa ya rage? Hudu. Kaga ‘yan uwa guda biyu nan za su ɗau biyu kenan, kaga sun ninka biyu. Sai ce a'a, a ba wa uwan nan kashi ɗayan ta, kashi biyar ɗin mu cakuɗa su sai mu riba daidai wa daidai mu, domin hakan ya fi masa. Sai da kashi biyar ko bai zai riba mutum uku ba. Saboda haka sai ka ɗauki kawunan su uku, sai ka buga sau nawa? Sau shida. Dama shida muka sa ko? In ka buga sau shida zai baka nawa? Uku sau shida nawa? 18 ba? To kaga zai baka 18. Anya kuwa 18 kuwa? Haka ne ko? 18. To kaga 18 ɗin ne, in ka zo wajen uwan nan da aka bata ɗaya, sai ka ce uku sau ɗaya ya zama nawa? Uku. Nawa ya rage? 15. Dama kuma ga kaka ga ƴan uwa guda biyu, sai ka ba su biyar biyar. Kaga uku sau biyar 15. So da haka sai ka riba guda nawa? Sai ka ba su biyar biyar, ita wannan kuma ka ba ta kashi uku, kaga 18 ya fita. A nan ya fi masa a kai ya ce ɗauki kashi ɗaya cikin shida. Kun fahimta? Shine au qismatu sawa'i fil baqiya, ko ai rabo daidai daidai abin da rage, au sulusuha, ko kuma ya ɗau wato kashi ɗaya cikin uku na abin da ya rage ɗin, idan haka ɗin shi ne ya fi masa. Wato abin da ya rage, misali kamar a ce an bar kaka, an bar abin nan, an bar baba, an bar mama, sannan kuma an bar ƴan uwa guda uku. Kaga idan ka kasa shida, za a ba wa uwa kashi ɗaya ko? Za a ba wa kaka ka abin nan uba kashi ɗaya, ya zama saura nawa? Hudu. Za a ba wa kaka kashi ɗaya, abin nan kai sulusani. Yanzu a nan idan ka ce a haɗa su su uku, kowa ya ɗau kashi ɗaya, sun yi muƙasama, to bai fi wa kakan ba kamar a ce a kasa kuɗin nan da ya rage uku ya ɗauki kashi ɗaya, kaga ya samu ɗaya da ƙari ko? To saboda haka sai ya ce shi sulusani zai ci. Saboda haka kashi huɗu da aka rage nan, sai ce shi yana son a kasa uku a bashi ɗaya. Saboda haka sai a kasa ta nawa? Sai a kasa ta uku, sai a bashi ɗaya, su kuma sai su riba wato ainihin kashi biyu. Kaga shi ya fi su mora kenan, ya samu kashi abin nan, su uku ne za su riba kashi biyu, sannan shi kuma ya ɗauki kashi ɗaya.
Saboda haka za biyun nan ba uku ba za ta riba biyu, ba za ta riba masu uku, sai ka buga ukun, sai ka riba ta, ka buga ta sau adadin kawunan su, wato sau guda abin nan biyu da za a ba su, a guda biyu da ya rage musu, kaga zai zama shida, sai su riba biyu. To kaga a nan idan ka duba, in kaga cewa a bashi sulusul baƙi shi ya fi masa, to sai ka bashi wato ainihin sulusul baƙi. To amma idan kaka idan ce shi kaɗai ne a asalin dukiya, mun yi bayani a baya, shine da ƴan uwansa guda uku ko shine da ƴan uwansa guda biyu, to a nan za a kasa daidai wa daida da a bashi sulusin abun da ya rage duk ɗaya ne idan ƴan uwan guda biyu ne. So da haka in an kasa uku ma, kaga ɗaya za a baka su ƴan uwan a basu me guda ɗaya ɗaya, ko abun da ya rage ne ko dama su kaɗai ne. Amma idan ya zamana sun kai uku ne, to a bashi kashi ɗaya cikin uku shi fi masa akan a bashi wato ainihin sulusi na abun da ya rage. Yace aw qismatu sawa'i fil baqiya aw sulusuha illa fil akdariya. Yace to ko a bashi sulusinsa, sai dai a matsala da aka ce mata akdariya. Matsala akdariya, matsala akdariya shine mutum ya mutu ya bar matarsa da mahaifiyarsa da kakansa da ƴar uwarsa shaƙiƙiya ko kuma da abiya. To idan mutum ya rasu aka samu wannan jumla, sai ce fal'aulu, bari in ƙarisa baiti, fal'aulu za a yi ƙari, za a yi aulu lil ukti saboda ƴar uwan nan biha da sababin wannan matsalan qad umila. Fal'aulu, kaga aulu shine a ƙara adadi a rarrage wa kowa, qad umila za a aiwatar da shi lil ukti don ƴar uwa biha da sababin wannan matsalan. Sai ka yi aulu, bayan ka yi aulun kuma wa jima'ahuma, ka haɗa ribon kaka da ribon ita ‘yar uwan, wa ƙasim, sai ka riba wa jaddan faddila, ka fifita kaka. Yadda abin yake shi ne, mutum ya rasu ya bar mace, ya ta rasu ta bar mijinta da mahaifiyarta da kakanta da kuma ‘yar uwarta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu shi miji me zai ci? Zai ci rabi, don ba ɗa ba ɗan ɗa. Kaga daga biyu ne matsalansa. Kaka za ta ci me? Za ta ci sulusi, saboda ɗan uwa ƙwaya ɗaya ne ba guda biyu ba ne. Za ta ci kashi ɗaya cikin nawa? Cikin uku. To kaka ba zai ci sudusi, ita kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya fa za ta ci nusufi, wato rabi kenan, rabi kenan. To amma abun da yasa za ta ci rabi ana saboda aulu ne, inda wani abu ne ya rage za su gada, to za ta haɗu da kakan aili zakari mislu hadhil unsayin. Amma nan za ka ba haka za a yi ba. Yanzu idan ka sa shi miji yana buƙatar rabi, kaga daga biyu ne, uwa tana buƙatar sulusi, kaga daga uku ne. To tsakanin biyu da uku an samu tabayuni, wani bai shiga wani ba, ba su yi daidai ba, ba tawafuki kuma, na wannan yana da rabi, wannan bai da rabi. To sai ka buga uku sau biyu zai baka nawa? Shida. Idan ka sa shida, nawa zaka ba wa miji? Rabi, shine kashi uku. Nawa zaka ba wa uwa? Biyu, domin sulusi ne. Na faɗa nan dan uwa guda ɗaya ne, sai sun kai biyu ne ko sama da haka suke ɗauke ta daga sulusi. Za su ba ta nawa? Za a ba ta nawa? Biyu. Uku ga biyu in ka haɗa nawa? Nawa ya rage? Ɗaya. Kaka zai ci sudusi na asalin dukiyan. Domin me? Domin hakan ya fi masa a nan. Sai ɗau kashi ɗaya cikin shida, ya zama nawa? Shida ta ƙare. To ga ƴar uwa shaƙiƙiya fa tana buƙatar nusufi, tana buƙatar nusufi. To kaga a nan tunda tana buƙatar nusufi, dole a bata nusufinta. Idan aka bata nusufinta, shikenan sai me? Sai ya zama tara, za ta koma zuwa tara kenan, ta ulu ila me? Ila tisa. In an bata sudusi, ay sudusi abin nan nusufi kai, za a bata rabi. Saboda haka za a bata kashi uku kenan cikin shida ko? Yanzu ta zama aure, ta zama kashi tara. Za a kasa tara ne, an zo riba sai a duba shida. Miji uku, uwa ɗaya, kaka ɗaya, ‘yar uwa shaƙiƙiya uku, ya zama nawa? A uwa biyu kai, afuwan, uwa biyu, ya zama tara kenan. To da aka zo aka riba tara, miji kai ka ɗauki naka kashi uku, uwa kin ɗauki naki kashi biyu, kaka ka ɗauki naka kashi ɗaya ka tafi mana. Sai ce a'a, waccar ta ɗauki kashi nawa? Kashi uku, ita uwa shaƙiƙiya. To sai ya ce tun da ke kin ɗauki kashi ɗaya cikin uku, zai kashi ɗaya cikin biyu, ka kin ɗauki rabi, To fa za ki kawo rabin nan in zo in haɗa da nawa, saboda matsayin mu ɗaya ne. Ke ma za ki ce ɗan babanki ne, ni kuma zan ce ɗan ɗana ne. To za ka duk a wajen mutum da ya muka haɗu, shi babanki ne kuma ɗana. A wajen zai muka haɗu, shi ne babanki ko ɗana ne, matsayin mu ɗaya ne. Yanzu nawa ɗayan nan zan haɗa da naki, sai a haɗa da guda uku. Yanzu za a yi riba daidai, za a yi riba lizzakari mislu hazin sai ya cakuɗa ɗayan, sai a haɗa da guda nawa? Da guda uku, sai su zama huɗu. To yanzu za a zo a riba, amma kakan zai ninka ƴar uwa ɗin. Ko ba haka ba ne? Saboda haka abin da nan zai ce ai matsayin mu ɗaya ne, ta yara ki ɗau uku ne ɗauki guda ɗaya, sai a haɗa. To shine a nan yake ce maka fal aulu aulu qad umila, ya aiwatar da shi lil ukhti, ga ƴar uwa, biha, a wannan matsala shine an bata kashi uku. To an bata kuma wa jama'ahuma, ka haɗa rabonsu su biyu ɗin, kaka da wa? Da ƴar uwa shaƙiƙiya, wa jaddan, shi kakan faddila, kan fifita shi akan me? Akan ƴar uwa ɗin. Saboda haka za a yi lizzakari mithlu hazzil unthayayn, za a yi lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Domin da a ce abun ya rage, to da za su zo su yi me? Sai lizzakari mithlu, da a ce asalin gadon na wanda za a rage ne a bar ƴar uwa da kaka, to za a yi lizzakari su hazzil unthayayn. To amma tun da aulu aka yi, to ai kakan shi ya tare, sai aka zo aka yi aulu. Yanzu abin da za a yi, za a ce hudun nan za su riba ta uku. Kaka ya ɗau kashi biyu, ita ta uwa shaƙiƙiya ta ɗau kashi nawa? Kashi ɗaya. To huɗu ba za ta kasu kashi uku ba, su kawunan su su uku ne, kaka biyu, wannan ɗaya, sai a kace sai ka buga uku sau asalin matsalan. Uku sau nawa kenan? Sau tara. Domin mun ce ta yi aulu ta koma tara ko? In ka buga uku sau tara zai baka nawa? 27. To sai ka zo maimakon ka ce nawa ne abin nan, nawa ne nusufi, nawa ne nusufin miji, nawa ne sulusin uwa, to kawai in ka zo kawai ukun nan ka buga da ukun kawai, sai ka ce uku sau uku namiji kenan ya zama nawa? Tara. Ka gane? Sai ka sake cewa kuma uku sau biyu na me kenan? Na uwa, ya zama nawa? Shida kenan. Shida ga tara nawa? 15. Nawa ya rage? 12 ya rage a 27. To 12 ne in ka kasa ta uku zai baka hurhudu ko? To sai ka ba ƴar uwa shaƙiƙiya huɗu, shi kuma kaka ka bashi takwas, don ya ninka ta ainihin zakari bisa don sai shine muqasama, zai muqasama tare da ita. Wanda ita ake cewa matsala akdariya. Wasu sun ce ta faru lokacin abin nan Abdullahi bin Marwan yana khalifa. Shikenan sai aka sai tambayi wani, sai kwaba a cikin ta, wani ana cewa sa akdar, ya ce ya za ka yi wannan rabon? Sai kwaba bai riba daidai ba, sai to ga yadda rabon yake, sai aka sa mata akdariya. Wasu kuma sun ce li annaha kaddarat qawaid Zaid bin Sabit, ta rikita ka'idojin Zaid bin Sabit na rabon gado. Maimakon kawai a ce yan uwan nan ta ɗauki ukun ta ta tafi, kaka ya ɗauka shi ke tafi, zaka ce a zo a haɗa dai ainihin zakari bisa da sai, saboda ba inda za ka yi rabon gado wai a fifita yar uwa akan kaka ko a fifita ɗan uwa akan kaka. Duk inda ake ribawa, ƙoƙarin da ake yi kaka ya fi su ne ko su zama daidai, amma ba za ka bara ɗaya bare fi su ba. To in mace da kaka suka haɗu kuma kamar ɗan uwa shaƙiƙi ne da ƴar uwa shaƙiƙiya, za a yi zakari mislu hazzil unsayayn. Kun fahimci wannan matsalan? Ana ce mata akdariya. Wal qasmu ma shaqa'iqin wa man li ab ma'allahu wa addu kullihim wajab wa hazzu man lil abi lil ashiqqa wahdahum yakunu mustahiqa. To za ta matsala ma wal qasmu rabo ma shaqa'iqin tare da shaqiqai, wato tare da ƴar uwa shaqiqiya, wa man li ab da kuma wato ‘yar uwa li'abbiya, ma'ahum ma'an gaba ɗaya lahu a gare shi, wa addu kullihim ka ƙidanya dukkaninsu wajab, wa addu kullihim ƙidanya dukkaninsu wajab ya wajaba. Wannan kuma kaka ne ya haɗu da abun nan da ɗan uwa shaƙiƙi da kuma ‘yar uwa li'abbiya, ɗan uwa shaƙiƙi da ‘yar uwa ne li'abbiya. Saboda haka da aka zo rabo aka kasa shida, da aka kasa shida, kaga kaka zai ɗauki kashi nawa? Zai ɗauki kashi ɗaya. A kaka zai ɗau sulusi, domin nan sulusu jami'il mali zai fi Zai fiye masa kenan, ko kuma muƙasama da su za a kasa biyar ne. Ga ƴar uwa shaƙiƙiya, ga kaka, ga abin nan, ga ɗan uwa li abbi, ga ƴar uwa li abbi, ga ɗan uwa li abbi, ko ga ƴar uwa, ga ɗan uwa li abbi. Mun fahimta? Shi kaka zai yana yin gado tare da shaƙiƙiya, kuma yana yin gado tare da li abbi. To da aka zo aka yi muƙasama sai aka kasa biyar. Za a ba wa kaka kashi biyu, a ba wa ɗan uwa shaƙiƙi kashi nawa? Kashi biyu. Ita kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya, a ɗan uwa li abbi kashi biyu, ‘yar uwa shaƙiƙiya ba ta kashi ɗaya, ba biyar ɗin ta ƙare ba? Kun fahimta? Yanzu za a buƙa sama ba biyar za a kasa ba, tunda su wa'annan maza ne, ɗan uwa shaƙiƙi da ɗan uwa li abbi maza ne, za a ba su kashi biyu biyu, ita shaƙiƙiya ba ta kashi ɗaya. Saboda haka ɗin ya biyo kaka. To sai kaka ya ɗauki kashinsa biyu. Ɗan uwa li ummi li abbi ya ɗau kashinsa biyu, ‘yar uwa shaƙiƙiya aka ba ta mai kashi ɗaya. To sai ‘yar uwa shaƙiƙiyan sai ta ce a'a, ka san ba don ni ba, ba don kakan nan ba, kai ba za ka ci gadon nan haka ba, rabon gadon ka ba zai kai haka ba. Sai ya kori shi ɗan uwa ne abin, sai a je a ɗauko nasa sai a haɗa da na ‘yar uwa shaƙiƙiya, sai ta ce tana buƙatar rabinta, nusufi kenan, don dama nusufi za ta ce. Shi kenan idan aka zo aka haɗa aka ba ta rabi, kaga yanzu tun da sun zama ana buƙatar rabi a nan kenan, yanzu ka kashi biyar ɗin za a ninka ta nawa? Za ana tana buƙatar rabi, wannan yana buƙatar abun da ya rage, wancan yana buƙatar kashi ɗaya cikin biyar. To idan an zo shi kakan ya ɗauki kashi ɗayansa muƙasaman da aka yi, to ita wannan sai ta ɗauki rabi, wannan kuma sai ya ɗauki abun da ya rage. Yanzu misali da za a kasa biyar ɗin, shi wannan sai ya ɗauki kashi ɗaya, ita kuma abin nan, ita shaƙiƙiya tana buƙatan rabin kashi biyar, biyar ba ya rabuwa kenan ko? Dole za a ninka wannan sau biyu, biyar ɗin nan za a ninka ta sau biyu ta zama kashi nawa? Kashi 10. To idan ka kasa ta 10, kaka zai ɗau kashi biyu, ba shine kuma sinsa ba, tunda buƙasa ma yake da su. To ita kuma za ta ɗauki rabi, shine kashi nawa? Kashi biyar za ta ɗauka a ciki, domin shine rabin 10 kenan. In ka haɗa kashi biyar da kashi biyu na kaka ya zama kashi nawa? Kashi 7. Abin da ya rage kashi nawa? Kashi 3. Sai ce ɗan uwa li abbin ga kashin ka guda uku, abin da ya rage. Domin inda babu kaka dama da zan ɗau rabi ne, kai kuma ka ɗau abin da ya rage. Saboda haka kaka ne ya jirkita mana lissafi, to yanzu kaka mun ajiye shi a gefe. Saboda haka ka riƙe kashi 3 maimakon kashi 5 da zai ɗauka ko? Maimakon sai a bashi kashi 3. Maimakon kashi 4 da zai ɗauka kai, tunda an mai da ita 10 sai a bashi ƙwaya 3. Shi kuma kaka an yi ta, to ya za a yi haka? Ai wannan kan gani ma sai a riba, sai a ce a'a, ai kai baka isa ka kore dan uwa ne abin nan ba, ni ne nake iya kore shi. Ni shaƙiƙiya ina iya kore shi. In ce farali na cikakke, ba kai ba za ka iya hana shi ba, ni ne nake iya hana shi. In na rage abun da ya rage sai ya ɗauka. Kun fahimci wannan matsalan? To ba wanda tafi sauƙi shine da a ce ɗan uwa shaƙiƙi ne da ɗan uwa li abi da kuma kaka, ba za a kasa uku ba. Idan an kasa uku, kaka zai ɗau kashi ɗaya, shaƙiƙi ya ɗau kashi ɗaya, li'abbi ya ɗau kashi ɗaya. To idan aka zo aka sallami kaka ya ɗau kashi ɗaya, sai shi shaƙiƙin sai ya ce to kai ɗan uwa li'abbi kawo kashi ɗayan ka, sai ya haɗa da nasa, ya ɗauki kashi nawa? Kashi biyu. Me yasa? Zai ce ai dama ni in ina nan baka gado, baka gado. Saboda in akwai shaƙiƙi li'abbi yana gado ne? Baya gado. Sai in shaƙiƙiya ne abin da ta rage ya ɗauka. Idan kaka ce, to tunda ka kore shi ai ni ma sai ka zo mu riba wannan, sai ce a'a, ai ni ne na isa na kore shi, amma kai baka isa ka kore shi ba. Saboda haka sai dan uwa shaƙiƙi ya haɗe sauran, yayi asibiti, yanzu an sallami kaka ya ɗauka shi ɗaya cikin. Kun fahimci matsalar inda take? Amma da asali ba li abin, kaka ne da ɗan uwa shaƙiƙi daidai waje da za su riba, babu wani abu. Amma tun da wani ya shigo kakan bai zai iya korarsa ba, shi ma ya karɓo wa shaƙiƙi, sai ya je ya karɓa, ya karɓa shaƙiƙin ko sai ya ƙwace, ce in ina nan ba za ka yi ba. Misalin sa kaman yan uwa ne da suke hana uwa cin sulusi saboda me? Sun ƙididdiga. Amma akwai baba, baban kuma sai ya mai da uwar sudusi, ya zama saura kashi 5, ya hana yan uwan gwado ya kwashe sauran kashi 5. To shi ma kaman haka ne aka yana.
Tunda ita ba za ta iya ture su ba, shine yake iya ture su. Kun fahimci wannan matsalan? Shine ma'anan wal qasmu ma shaqa'iqin, wato rabo tare da yan uwa shaqiqai, wa man li ab, in an hada da li abbi ma'an gaba ɗaya lahu ga shi kakan, wa addu kullihim wajab, lissafa dukkanin su ya wajaba. Amma wa hazzu man lil abi, rabon da za a ba dan uwa li abin nan lil ashiqa, za a ba yan uwa shaqiqai. A ƙarshe in an yi za a ɗauko shi a ba yan uwa shaqiqai. In duka maza ne to za a ba shaqiqi namiji, in shaqiqi ya mace ne kuma za a rage wa wancan a cika ta mata nusufinta, rabinta, sannan a ba wa sauran wato dan uwa li abbi din. Kun fahimta? Yace wahdahum su kadai yakunu mustahiqa, yakan kasancewa abun cancanta. Wato yan uwa shaqiqai an lissafa da li abbai a karɓi rabon su, amma shaqiqai kuma su ƙwace wannan rabon. Yace wal ukhtu min abin wa in ta'addadat ma ashaqiqatin bi suddin ufridat. Wal ukhtu yar uwa min abin ta ɓangaren uba, wa in ta'addadat ko da ta kidanyu sun zama yan uwa mata li abai guda biyu ko uku ko huɗu, ma shaqiqatin in za su yi gado tare da shaqiqiya bi sudusin ufridat, an kaɗe ta ta bi sudusin da kashi ɗaya cikin shida. Sai aka ce ga yar uwa shaqiqiya za ta ci rabi, amma kuma akwai yar uwa li abiya. To tun da yar uwa shaqiqiyan nan ita kaɗai ne, ai ba za ta ci sulusani ba. To gidan yan uwa kuma sulusani ne, kashi biyu cikin uku ne. To sai a ce to yanzu a kasa shi da a ba yar uwa shaqiqiyan nan kashi uku, to su kuma yan uwa da abban nan sai a ba su kashi ɗaya, ko ɗaya ce ko biyu ne su mata kenan, sai a ba su kwa ɗaya takmilatar sulusai. Yanzu an cika ta ɓangaren sulusani. Kun fahimci bayani? Shi yasa ce wal ukhtu yar uwa min abin in dai li abiya ne wanda aka haɗa uba ɗaya, wa in ta'addada ko da ta ƙididdiga sun kai uku ko huɗu ko biyar, ma shaqiqatin za su yi gado tare da shaqiqiya wacce ake uwa ɗaya uba ɗaya, to ufri da za a kaɗe ta ta bi sulusin da sulusi, shine kashi ɗaya cikin shida. Mutum ya rasu ya bar yar uwarsa shaqiqiya da kuma yar uwarsa li abiya da kuma babbansa, sai a kasa shida. Yar uwarsa shaqiqiya kashi uku shine rabi, yar uwarsa li abiya kashi ɗaya shine kashi ɗaya cikin shida. An cika ta sulusani a wannan ɓangaren yan uwa, kashi biyun kuma babbansa ya ɗauka ko ɗan ɗan uwansa. Shi yasa a nan aka ya ce takmilata sulusaini wal hukmu kaza ma binti sulbin libnati ibn yutaza. Takmilata sulusaini domin cika sulusani. Wato dama ɓangaren shaƙiƙai guda biyu sulusani ne. To tun da ko shaƙiƙiya ɗaya aka samu, to sai a haɗa da li'abbiya guda ɗaya don a cika ta sulusani kashi ɗaya cikin uku, shi ta ci sulusi. Ina fata an fahimta. To kuma ko da a ce kamar mutum ne mutu ya bar mata da shaƙiƙiya da ƴar uwa li'abbiya, za a kasa shi da ta mutu ta bar miji kai, mutum mutu ya bar miji, mata ta mutu ta bar mijinta, za a kasa shi da miji yana da rabi, ƴar uwa shaƙiƙiya tana da rabi. To li'abbiyan nan ita ma za a ba ta kashi ɗaya, dole sai an yi aure ta koma bakwai. Za ta koma bakwai saboda ita nan ita ma ta cikin ashabul furudi, sai an ƙara guda ɗaya nan sai ta koma bakwai maimakon shida. Na fata muna fahimta. Sai ce kaza wal hukumu, hukuncin kaza haka yake ma'a binti sulbi tare da ƴar uwa ta tsotso, binti ne ka gyara ba banti ba, ma'a binti sulbin tare da ƴar uwa ta tsotso, wato ƴarka ta cikin ka kenan, libnatibnin da kuma diyar ɗa, ita ce jika, yuta za ana daurantar wannan hukunci. Wato in ka mutu ka bar ƴarka kwa ɗaya da jikarka ƴar ɗanka, za a ba ƴarka kashi ɗaya cikin biyu, jikarka kuma kashi ɗaya cikin shida. Saboda haka sai aka sa shida, ƴarka tana da kashi uku, jikarka tana da kashi ɗaya, sai a haɗa. Ya zama an samu kashi huɗu cikin shida, an samu sulusani, kashi biyu da rage kuma sai a bawa wani babba ko wani ɗan uwa ko wani abu ko wani da ya rage wanda ba cikin wa'annan. Mun fahimci wannan? Yuta za ma'anansa ana daurantan wancan hukuncin, ba bambanci da wannan. Wannan mun faɗi dalilin sa a baya ko hadisin Abu Musa al-Ash'ari. So uku kenan, wannan na uku zan faɗi hadisin nan. Da aka rasu aka bar ya da ƴar uwa shaƙiƙiya da kuma jika ƴar ɗa, aka same shi sai ya ce ɗiya tana da rabi, shaƙiƙiya tana da rabi, amma jika ba ta da komai. Ya ce a samu Abdullahi bin Mas'ud. Aka ga Abdullahi bin Mas'ud ya ce to in na ba da wannan fatawan ai na ɓata kenan, ban zama shiryayye ba. Ai yanda maza sama yi shine ya bawa ita ɗiya kashi ɗaya a kashi ɗaya cikin biyu, kaga in ka kasa shida kashi uku kenan. Ya bawa jika kashi ɗaya takmilata sulusain, sai da ya faɗi wannan kalman don a cika sulusani.
Kashi ɗaya sudusi kenan, sai aka haɗa sai zai zama sun samu huɗu a ɓangaren su. Amma dai ɗiya tana da kashi uku, jika tana da kashi ɗaya. Abun da ya rage kashi biyun kuma sai aka ba wa ƴar uwa shaƙiƙiya. A nan asibci ta yi asibci. To wannan shine hujjansa. Yace wa zawju min nisfin li rub'in intaqal ma waladin aw walad ibnin habsafal. Wa zawju miji min nisfin intaqal ya kaura min nisfin daga rabi li rubu'in zuwa ga rubu'i, kashi da cikin huɗu, ma waladin tare da ɗa. Wato idan an samu ɗa namiji ko mace, mutum ya rasu bai da ɗa bai da jika, mace ce ta rasu ba ta da ɗa ba ta da jika, za a kasa biyu ne a ba miji rabi. In miliyan 1000 ta mallaka yana da miliyan 500. To amma sai ya zama yana da ɗa ko yana da ƴa ko yana da jika namiji ɗan ɗansa ko yana da jika mace ɗiyar ɗansa, to a nan za ta ƙaura daga nusufin nan ta koma rubu'i. Yanzu kasa huɗu za zai ƙaura kai, za a kasa huɗu ne a bashi kashi ɗaya maimakon a kasa biyu a bashi kashi ɗaya. Sai ta awwala dibni ko ɗan ɗa, wato shine jika kenan namiji ko jika mace, amma ɗan ɗa ko ɗiyar ɗa. Sai ce hafka ƙaddara safal yayi ƙasa, ko da ɗan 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 ɗa ne, ko da ɗiyar ɗan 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 ɗa ne, ko komin ƙasansu, ko jikan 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 jika. Saboda haka suna hana miji ya ci rabi ya dawo zuwa ga kashi ɗaya cikin huɗu. Kun fahimta? To wayannan kuwa su ne kawai suke saukar da miji daga rabi. Ɗa ko ɗan ɗa shikenan ka gama, ɗa ko ɗan ɗa. Amma baba ma ba hana yin cin rabi. Yace wa yanqulu zawjata min rub'in ila thumnin sahihin nisbatun min haula. Wa yanqulu zawjata yana ƙaurar da mace matar aure min rubu'in daga kashi ɗaya cikin huɗu ila thumnin zuwa ga kashi ɗaya cikin takwas sahihin ingantacce nisbatun dangantaka min haula daga wa'annan. Wato ‘ya'ya ko jikoki suna hana mace cin kashi ɗaya cikin huɗu da koma cin kashi ɗaya cikin takwas. Kun fahimci wannan? Saboda haka da mace in ba ɗa ba ɗan ɗa ba ɗiya ba ɗiyar ɗa za a kasa huɗu ba ta kashi ɗaya. To sai aka samu yana da ɗa ko yana da ‘ya ko yana da jika namiji ko yana da jika mace ‘yar ɗansa, to yanzu za ta bar cin kashi ɗaya cikin huɗu ta koma cin kashi ɗaya cikin takwas. Kaga rabin abin da za ta ci da shine yanzu za a bata. To shine ma'anan nisbatun dangantaka min haula daga wa'annan, wato su ne ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'yan ‘ya kenan. To ita ma ‘ya'ya da ‘ya'yan ‘ya'ya so suke hana ta cin rubu'i ta koma sumuni, amma sauran dangi duk ba za su hana ta ba. Mun fahimta? Wal ummu min sulsin li sulhin tufradu bihin wa bil ikhwati in ta'addadu wa ghayru man yarithu laysa yahjubu illa ula'i hajabu id hujibu. Wal ummu uwa tufradu ana kadaita ta a ƙaurar da ita min sulusin daga sulusi kashi ɗaya cikin uku da sudusin a mai da ita kashi ɗaya cikin shida bihim da ‘ya'ya da jikoki. Idan mamacin yana da ‘ya'ya ko jikoki, maimakon ta ci kashi ɗaya cikin uku za ta koma kashi ɗaya cikin nawa? Cikin shida. Wa bil ikhwati da kuma ‘yan uwa shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai in ta'addadu idan sun ƙididdiga, wato sama da ɗaya kenan. In an samu ‘yan uwa biyu ko uku, to suna ƙaurar da ita daga cin kashi ɗaya cikin uku ta koma kashi ɗaya cikin shida. Amma in ɗan uwa ɗaya ne fa ba zai ƙaurar da ita ba, shaƙiƙi ne ko li abi ko li ummi. Mun fahimta? Sai ce wa ghairu man yaris, duk wanda baya gado laysa yahjubu, ba zai hana wani gado. In dai an tokare ta ba za ka yi gado ba, to ba za ka hana wani gado ba. Yace illa ula'i, sai dai waɗannan, wato ƴan uwa shaƙiƙai ko da abai ko da ummai, su in baba na nan ba za su yi gado ba, amma za su hana uwa kuma cin me gado mai yawa. Za su hana ta cin sulusi ta koma cin sudusi, wato kashi ɗaya cikin shida. Gashi ko ba gadon za su yi ba, sai uwa ta ɗau kashi ɗayan ta, baba ya kwashe kashi biyar ɗin. Ya ce ai in ke baki isa ki kore su ba, suna nan dole zai za su mai da ke sudusi, ni ne na isa na kore su, saboda haka ni zan kwashe abin da wato ainihin suka bari, abin da ainihin suka ɗauka. Wato kaya kamar waccan matsalar mu kenan. Ta ce shi yasa ce illa ula'i, sai wa'annan kawai ƴan uwa hajabu sun tsare uwarsu daga cin kashi ɗaya cikin uku zuwa kashi ɗaya cikin shida iz hujibu, yayin da su ma kuma aka tsare su, baba ya tsare su kuma ya hana su gado. To da haka an kasa shi na aka ba uwa kashi ɗaya sai kwashe kashi biyar ɗin. In uwa ta ce ya haka, Ya ce haka in ina nan in ba da ni ba za ki hana su gado ne? Su ko su ce to ya ba a babu ba mun hana mamar mu cin gado me yawa. Ce to ai in ina nan za ku yi gado ne? So ka ba za su yi ba, ba za su yi gado ba in uba na nan. Saboda haka duk hujjar da za su kawo ba za a ba su. Kuna fahimta kuwa? Saboda haka sai ka kaddara kuma wani rikici ake yi kawai sai a kawo hujjoji. Wannan ana ce musu at-ta'lilatul fiqhiyya kenan, irin wannan hujjojin. Wa sulsu ma yabqa min az-zawjayn ta'khudhuhu ma abin bi gharrawaini. Wa sulsu kashi ɗaya cikin uku na ma yabqa abun da ya rage min az-zawjayn daga ma'aurata guda biyu. Idan miji ya ci gado to kashi ɗaya cikin uku da ya rage uwa tana karɓan wannan. Ko kuma idan mace ta ci kashi ɗaya cikin huɗu, wancan kashi ɗaya cikin biyu, uwa za ta ɗau sulusin kashi ɗaya da ya rage in miji ya ci kashi ɗaya cikin biyu. Haka nan mace idan ta ci kashi ɗaya cikin huɗu, to miji yana, amma uwa tana ɗaukan sulusin abin da ya rage ɗin. Shine za a ce aka ce ta'khudhu wa sulusu kashi ɗaya cikin uku na ma ya ba abin da ya rage minan zaujeni daga ma'aurata guda biyu, ta'khudhuhu uwa tana karɓan sama abin tare da uba bin garrawai, wato a matsaloli guda biyu da aka ce musu garrawiya. Garrawai ne musamman ne musanna ne na garrawiya, matsala garrawiya. Mun fahimta? Wato wannan matsala ɗin ya kamata uwa ta ci kashi ɗaya cikin uku ne, amma ba za a bata ba, sai a bata kashi ɗaya cikin shida ko kashi ɗaya cikin huɗu, saboda ana ganin za ta wuce uba. Mun yi ta a baya. Misalinta na farko, akwai garrawiya kubura, akwai sugura. Kuburan shine mutum ya mutu ya bar miji, mace ne ta mutu ta bar mijinta, ta bar mamanta, ta bar babanta. Kaga miji yana buƙatar rabi, mama tana buƙatar sulusi, kashi ɗaya cikin uku, kashi biyu kenan. Uba yana buƙatar me? Ragowa. To da aka zo aka kasa shida, aka bawa miji kashi ɗaya, ba shine kashi uku ba? Sai aka ba uwa kuma sulusi, shine kashi nawa? Kashi biyu cikin shida. Yanzu nawa zai rage? Saura ɗaya. Sai aka ba baba kashi ɗaya da ya rage. Sai baba ya ce haba, ya za a uwa tafi ni gado? Ai matsayin mu ɗaya, kowa a cikin mu zai ce ɗana ne. Kuma a ƙa'ida mace da namiji in matsayin su ɗaya za a yi ne zakari bisu lazim, sai namiji zai ninka mace ne, namiji zai ninka mace. Saboda haka a nan sai aka ce to abin da za a yi shine idan an sallami miji aka ba shi kashi uku cikin shida, sai a ce to uku ne ya rage. To a cikin kashi uku sai a ce to sulusi ne dama za a baki, sai a bata kashi ɗaya cikin uku da ya rage din, shi ana ce masa sulusul baki, sulusin abu, sulusul baki, sulusin abun da ya rage. Saboda haka sai a bata kashi ɗaya, uban kuma sai a bashi mai kashi biyu. Kaga ta ɗau kashi ɗaya cikin shida kenan a hakika, amma an ce mata kashi ɗaya cikin uku na abun da ya rage, ta addu'a ma alquran don ayi ladabi. Amma shi kuma ya ɗau kashi biyu. Yanzu in ka duba ta ɗau ɗaya ya ɗau biyu, kaga ya ninka ta kenan ko? To kaga dama haka ya kamata ya zama, shi uba ya ninka uwa wajen gado. Mun fahimta? Amma akwai inda suke zama daidai idan da farali za su ci, kamar a samu ‘ya'ya, mutum ya mutu ya bar me? Ya bar ‘ya'yansa guda biyu mata, ya bar mamansa, ya bar babansa. Kaga za a kasa shida ne, ‘ya'ya biyu matan nan suna da kashi huɗu, kowace biyu, uwa tana da kashi ɗaya, uba yana da kashi ɗaya. To nan tunda da farali ne ba za ka ce sai miji ya sai uwa sai uba ya ninka uwa ba. Amma an zo wajen asibci ne ake cewa lizzakari mithlu hadhihi al-unsay, yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falizzakari mithlu hadhihi al-unthayayn. To amma in a farali ne duk abin da aka yanka dama shi za a bayar. To a nan tunda ba farali ba ne, uba a matsayinsa na asibi ne, to saboda haka sai cakuɗa da abin nan ɗin da rabon uwar, sai a ninka, sai ya ninka uwar, sai su raba ukun kawai. Shi yana da kashi biyu, ita tana da kashi ɗaya. Wannan garrawiya kubura kenan, an ba ta sudusi amma an ce mata sudusi. Kashi ɗaya cikin shida aka ba ta, aka ce mata kashi ɗaya cikin uku. Kaga rabin abin da ya kamata ta samu ta samu. In bai ci wannan? To akwai garrawiya sugura, shi ko mutum ne ya rasu sai ya bar matarsa da mahaifiyarsa da babansa. Kaga mace tana buƙatan kashi ɗaya cikin nawa? Hudu, tunda ba ɗa ba ɗan ɗa. Da aka kasa huɗu aka bata kashi ɗaya, sai a ce to ga uku ne ya rage, ita uwa tana buƙatan kashi uku ne, kashi biyu ɗaya cikin uku, to ba za a bata wannan ba. Sai a ce to ai ga uku ne ya rage, to wannan uku ɗin sai a bata sulusul baƙi, kashi ɗaya da ya rage na cikin uku ɗin sai a bata kashi ɗaya, uba sai a bashi kashi biyun, yayi asibci.
Ya zama mai kenan? Ya zama uba ya ninka uwa. To a nan a haƙiƙa rubu'i aka bata, kashi ɗaya cikin huɗu, amma sai aka ce mata kashi ɗaya cikin me? Cikin uku. To amma nan ya fi sauƙi ai akan wancan da aka bata kashi ɗaya cikin shida. Shi yasa aka ce mata garrawiya sughra. Wannan ƙarami ne, an ɗan rage mata ne, bai kai na wancan ba, kaɗan aka rage mata a nan. To a wayannan matsaloli ne uwa take ɗaukar sulusul baqi. Wannan saboda ta zo wannan matsalan ta rikita ka'idodin gado, sai aka ce kai a koma ka'ida kawai, duk wanda za su yi abin nan in daidai wa daida suke, akwai asibi a cikin su, to shikenan ayi ne zakari bisa sai. Yanzu idan mace ita kaɗai ne za ta ci mai rabi, amma in ta haɗu da namiji kuma, a ce ga ya mace za ta ci rabi, amma sai aka samu ga wani ɗan ɗa kuma namiji, to sai a cakuɗa, sai a kasa uku, ya mace nan ta zama cin kashi ɗaya cikin uku maimakon rabi, shi kuma ɗa namijin sai ya ci kashi biyu. To haka aka yi a nan. Wannan maimakon ta ci sulusi, sai a ce a'a, haɗa da na baban, sai a yi ne zakari mithlu hazil unsayin, shi baban ya ninka mahaifiyar. To wannan matsaloli guda biyu ana ce musu garrawaini, mas'alatani garrawani. Saboda haka garrawani, wato abin nan sun ce wai saboda wai an ce musu farare daga algharra ne, farare, saboda an samu an yi zurfin tunani, aka gano, aka yi istinbadi, aka gano bai kamata uwa tafi uba kuma akwai asibiti a cikin matsalan ba. Saboda haka sai aka gane yadda za a yi. Shi kenan Zaid ibn Sabit sai ya ce to yanzu a bata sulusul baqi domin uba ya ninka ta gado, bai karya ka'idan gado ba. Har yanzu dai ya zama namiji ya ninka mace ne, kuma sa'o'i ne kamar ƴaƴa da ƴan uwa yadda ake yi, ko jikoki ko ƴaƴan ƴan uwa yadda ake yi, jikoki kai ko ƴan uwa ne abai ko ƴan uwa wato ainihin shaƙiƙai. To nan ma haka aka yi, bai karya ka'idan gado ba, kuma an fita lafiya. Amma akwai malamai da suka tafi cewa kawai baban a bashi ƙwaya ɗayan kawai ya tafi. To shi da yake da 'ya'ya, shi da yake cefene, shi da yake biyan kuɗin haya, in ba lafiya shine mai jinyan asibiti, kuma shi zai zama mai ɗan kaɗan. A ya kamata ya fi uwa, ya ninka ta ma, saboda duk ɗawainiyan a kansa yake, kafin na uwar ya ƙare na baban ya daɗe da ƙarewa. Saboda haka sai a bashi mai yawa, ita a bata rabin na baban. Za mu tsaya a ƙarshen wannan babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.